Kai ma kuma ka zo kana karantarwa. Kuma ni da kana bin wato wa'azina, zaka tarar ni ina faɗa da laifi ne, ba na faɗa da kabila, ba na faɗa da farare, ba na faɗa da baƙaƙe, ba na faɗa da mata, ba na faɗa da maza, ina faɗa da laifi. So da a wa'azozina nakan soki Larabawan da suka lalace, nakan soki Hausawan da suka lalace, nakan soki Ibo da suka lalace, nakan soki Yarabawa da suka lalace, nakan soki shugabannin da suka lalace, nakan soki talakawa 'yan tawaye masu son ta'addanci a ƙasarsu, su rusa ƙasarsu da ƙasarsu. Har na ba da misali cewa ba basira a amfani da kai, ƙasashen abokan gabanka su baka kuɗi ka zo ka ƙone ƙasarku, kai ba za ka iya komawa can su karɓe ka ba. Ko ba daidai ba ne a samu Bahaushe ko Bayarrabe ko Ibo ya zo da ƙwaya ya sayar wa yara su haukace, ya kashe 'yan Najeriya, ya kashe 'yan ƙasarsu, ko kuma abin da ya faru kwanakin baya, a kama mutum ya ɗauki almajirai zai je ya sayar, wanda mutane da yawa suka yi ta kuka ga abin da ya faru. Na san kana da labari. To dole mu ringa neman ina mai son gaskiya a Hausawa, ina mai son gaskiya a Inyamurai, ina mai son gaskiya a Yarabawa. Mu zo fa, ba mu da wata ƙasa fa sai Najeriya. Idan mun yi wa mutanenmu wato orientation, muka gyara halinsu, suka gane mahimmancin gaskiya da tsayawa a yi aiki, mu ci halal, to da mun fita daga masifa ta ɗiban kuɗin ƙasa a raba mutane kaɗan su bar 'yan uwansu. Duk wanda kaga yana bara, ba laifin mai bara ba ne, laifin sanatoci ne, laifin shugabannin ƙasa ne, laifin wakilai ne, laifin gwamnoni ne, laifin malamai ne, ba laifin yaran ba ne. Najeriya tana da kuɗin da za ta yi ƙananan masana'antu, ta ɗauki malamai wayayyo, ta gina gurare da za a tara yaran nan, a ba su ilimi da ajami. Domin ilimin ajami ɗin nan, akwai mutane sama da mutum miliyan 20 ba su iya boko ba, amma sun iya ajami. Za a iya rubutawa da shi, za a iya yin lissafi da shi, za a karanta geography da shi, za a karanta dukkan harkokin siyasa da shi. To meye laifin ajami? Inda laifi a gurin ajami, to akwai laifi a gurin ABCD. Inda laifi a gurin ajami, to akwai laifi a gurin alif ba ta sa. So take ilimi ilimi ne. Ya zan yi zon yi ilimi? Ina da littattafai na, ina da komai, ina da komai. Sannan a ce a cikin ƙasa ta, a ce kaman Rochas ɗin yanzu, jama'a, ba shi nake tambaya ba, ranka ya daɗe, ga kunan gaba ɗaya, da ya jawabin nan da Hausa, yanda muka fahimce shi daidai yake da ya mana jawabin da Turanci? Birtaniya ba ta ce ta ba mu mulkin kai ba? To me hikimar har yanzu ba za ka yi min magana da harshe na ba sai da nasu? Har yanzu muna ƙarƙashin control ɗinsu kenan. Kai ba basira a wannan. Ran da yanzu ka zo aka ziga ka aka ce kai faɗa da ni, idan na taɓa ka, to ni Bahaushen na rasa wani mutumi na ɗan Najeriya wanda aƙalla zai wani abin da zan amfana. In ka taɓa ni, sai kama hannunka nan mai ta nuna maka guraren da yake Ibo sun shimfiɗa dukiyoyi a Kano, a Bauchi, a kaza. Lokacin da aka fara ce Inyamurai na kashe mutane, za mu rama, na tashi dare da rana ina wa'azi manya, ina wa'azi, na ce banda zanga-zanga, idan kun ƙona, za a ƙona Najeriya ne, ba za a ƙona Birtaniya ba ne. Za a ƙona Najeriya ne, ba za a ƙona Faransa ba ne. Sai su zuga mu mu zo mu ɓata ƙasar mu, su yi dariya, kamar yadda suka cutar da mutane a Syria, kamar yadda suka cutar da mutane a Iran Da Iraki suka sa su suka shekara 8 suna yaƙi da Libya, suka kakkashe junansu. Sannan aka zuga Saddam ya zo ya kakkashe mutanen wato abin nan Kuwait, ya kakkama su, ya ce sun zama bayi, aka hada da shi da Kuwait din aka kashe. To Turai suka kashe ko su? To daidai ne mu yi haka? To so da ka ranka samun daman da na yi da kai yau, wato ni na samu wata tsuntuwan da nake so ka zama mai wa'azi irin nawa a cikin majalisar ku. Mu tare mu riƙe jama'an nan fawo. Turawa ba su za su karantar da mu ba, su fa ba ci gaban mu suke so ba fa. Idan fa mun ci gaba, su fa suna ganin wayan da suke mana, in muka waye ba za su ci gaba da yi ba. To saboda haka ba dalilin da za mu zauna muna faɗa da junanmu don mu gina wanda yake jin haushinmu. Ku gaya wa jama'a ku, mu tashi daga nan mu je ko ina lami lafiya, na gudu ya tashi ya je ko ina lafiya. Afirkan nan da ake jin haushinmu, ake ce a mana lockdown mu daina karatu, to mu gane miƙiyinmu ne ya ce mu daina karatu, ba masoyinmu ba. Maƙiyinmu ne ya nuna kamar ya kamo mu bauta, ya rufe mana hanci, muna yawo ba dama mu yi numfashi, ya mai da mu dabbobi. Don me za a yi mana haka? Yanzu ka duba shekaru na, 1950 aka haife ni, amma dube ni. To ya ga ke.